بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Gidan Zaki ko? A wannan gari na Amarawa, a wannan yammaci na Larba. Da yau muna 10 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan Maris, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2024, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muna buɗi cikin abin da muke karantawa. Har yanzu muna cikin Suratul Nisa, sura mai albarka. Za mu tashi da tafsirinmu a aya ta 31. In tajtanibu kaba'ira ma
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
A jiya mun fassara wannan aya, sai muka tsaya daidai lokacin da muke tambaya me ake kira alkaba'ir, saboda sanin kaba'ir yana da ɗimbin muhimmanci gare mu, domin an gina wani hukunci akan nisantar su. Kamar yadda muka ji a jiya, Allah yana cewa in tajtanibu kaba'ira, har in kun ka nisanci manya-manyan ma tunhauna anhu, abin da aka yi hani da gare shi, ma'ana manya-manyan laifukan da aka hana ku, sai kuka bari, Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, mu ku za mu kankare muku miyagun ayyukanku, ma'ana ƙananan kenan. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, sannan kuma mu shigar da ku mashiga mai karamci, mai daraja. To kaga sanin menene kaba'ira yana da ɗimbin muhimmanci gare mu, kamar yadda ni ce, domin gina wannan hukunci na nisanta su, domin mu samu wannan garaɓasa ta yahi muna ƙananan zunubai da kuma shigar da mu aljanna. Don haka in an ce alkaba'ir, wato jam'i ne na alkabira, jam'u taksir, in ji malaman nahau. Kishiyar shi as-sagha'ir, yan ce sagha'ir ƙanana.
Ina alkaba'ir manya-manyan lehuka, as-sagha'ir kuma ƙananan lehuka. Wannan yana iya ba mu zuwa ga cewa zunubai sun kasu kashi biyu, akwai manya akwai ƙanana. Sai malamai suka ce idan an ce alkabiratu babban laihi, tu'rafu bil haddi la bil addi, ana iya saninta ne ta hanyar iyakancewa ba wai ta hanyar lisafawa ba, saboda suna da yawa, da wahala iya iyakance su, amma idan wato da wahala iya lissafa su, amma idan an ka faɗa ma wata siffa to kai za ka iya iyakance abin da ake kira kaba'ira. Duk da wasu malamai sun yi iya ƙoƙarinsu wajen wato iyakance adadin kaba'ira, kamar yadda an ka wallafa littafi, ina ganin na Imamu Zahabi ne ko, mai suna Alkaba'ir. Sai malam yake cewa wa ahsanu ma huddat bihi alkaba'ir, a mafi kyawun ƙayyadewa da aka yi wa kabira, wanda da ka kalli abin da aka ambata ga wani laifi to za ka iya cewa wannan laihin kabira ne kai da kanka, ba sai an karantar da kai ba. In dai ka karanta ko ka saurara sai ka ji wani hukuncin da za mu ambata, wannan laihin da an kai ya siffantu da su da shi, to sai ka ce wannan laihin kabira ne. Na farko malam ya ce huwa ma hudda fi duniya, dukkan laihin da an ce duk wanda ya yi shi za a yi mai haddi a nan duniya, to wannan laihin kaba'ira ne. Kaga zina ta shigo, ƙazafi, shan giya, har da caca. Na farko kenan. Yace aw wa'idun fil akhirah, ko kuma kyacewa a lahira. Laihi ne mutum yayi, sai aka ce duk wanda yayi wannan laihin Allah ya kyace shi, akwai barazana da razanarwa a gobe alkiyama, to wannan laihin sunan shi kaba'ira. Aw nafai imanin, ko kuma aka kore imani daga wanda yayi wannan laihin ko kammalarsa, to wannan laihin shi ma kaba'ira ne. Aw tartibu la'ana, ko kuma aka ce duk wanda yayi wannan laihin Allah ya la'ane shi, shi da hadda sauran mutane da mala'iku, shi ma wannan laihin kaba'ira ne. Aw ghadabin alaihi, ko kuma aka ce duk wanda yayi wannan laihin Allah ya yi hushi da shi, shi ma wannan laihin kaba'ira ne. So waɗannan sifofi idan ka ɗauke su ka ɗora bisa ga wani laihi da kai kake aikatawa ko waninka kuma suka hau, ta wannan laihin ka sani kaba'ira ne, abin da yake wajibi gare ka ka nisance shi domin ka samu wannan garaɓasa ta shigar da kai gidan mutunci, gidan kima, gidan karamci, gidan ni'ima, aljanna kenan. Muna roƙon Allah ya kai mu ita. Abu Huraira da Abi Sa'id Al-Khudri sun ruwaito hadisi, su biyu suna cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman faqala, a wata rana manzon Allah yayi muna huduba, cikin hudubar yake cewa wallazi nafsi biyadi, na rantsi da wanda rayuwata take a hannunsa, thalatha marratin, sai da manzon Allah ya rantsuwa sau uku, thumma akabba, sai manzon Allah ya durkusar da kansa, fa akabba kullu rajulin minna, ko ne daga cikin mu ya soke kansa yabki yana ta kuka, la nadari madha halafa alai, ba mu san dalilin da yasa manzon Allah ya rantsuwa ba. Thumma rafa ra'sahu, sai ga manzon Allah ya daga kansa, wa fi wajhihi albishru, amma kuma fuskarsa tana ɗauke da albishir. Fakana habba ilaina min humrin na'im, wannan albishir da annuri da muka gani a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi muna a ba mu kyautar jajjayen raƙumma. Maƙala, sai manzon Allah ya ce ma min abdin, ba wani bawa, yusalli salawatil khams, da zai salloli ne guda biyar, wa yasumu ramadana, yi azumin watan ramadana, wa yukhriju zaka, idan mai kuɗi ne ya fitar da zakkar dukiyarsa, wa yajtanibul kaba'ir sab'a, yan nisanci wani adadi guda bakwai na manya-manyan zunubai, illa futihat lahu abwabul janna, face gobe alkiyama an buɗe masa ƙofofin aljanna. Thumma qila lahu udkhul bi salamin, sannan a ce masa ranka ya daɗe, shiga aljanna tare da cikakken aminci.
Kaga wannan garaɓasa dukkanmu muna santa, wadda tana nan ƙarƙashin ayyukan da muke aikatawa. Sallolinmu na farilla guda biyar, da azuminmu na watan Ramadana, da fitar da zakka in akwai dukiya, sannan da nisantar adadin wasu laifuka guda bakwai da ake kira kaba'ir. Imamu Nisa'i ya rawaito wannan hadisi da Hakim da Ibn Hibban. Tafsirin wannan kaba'ira guda bakwai waɗanda aka ce in kan nisance su bayan kayi salloli guda biyar, kayi azumin watan Ramadana, ka fita da zakka, Allah zai buɗe ma ƙofofin aljanna guda bakwai, kuma ana baka umarnin ka shiga tare da aminci. Tafsirin su ya zo cikin hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ishtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci wasu dangin laifuka guda bakwai masu halakar da mutum. Kila ya Rasulullah, wa ma hunna? Dama sahabbai irin wannan suke jira. Da haka nan take suka ce, manzon Allah, waɗannan dangin laifuka guda bakwai masu halakarwa wai mi asu? Kala ya ce na farko ashirku billahi, tara Allah da wani, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani Allah, ka ɗauki abin da Allah ya ce bauta ne ka ba wani Allah shi, wanda shi wannan wani Allah yin shi Allah ya irinka ne, halitta ne irinka, amma saboda rashin sanin wane ne Allah da yaƙini da Allah madaukakin sarki, sai ka ɗauki wannan bautar ta Allah ka ba wani Allah, wai domin wata buƙata taka ta biya. Abinda baka tsaya ka yi nazari ba, inda shi wannan abin da ka bauta ma yana biyan buƙata, bai kamata ya zauna a yanayin da yake ba. Mutane da dama da ake bauta ma, su ma suna neman tallahi. Aljannu da dama da ake bauta ma, su ma neman kusanci suka zuwa ga Allah madaukakin sarki. To waɗannan masu rai kenan, to ina ga duwatsu ko kuma itace, waɗanda kai ka san wannan duce ne, kai ka san wannan icce ne, amma kuma an mayar da su alloli ana bauta musu saboda rashin hankali da dabirta. Allah Ubangiji ya muna tsari. Don haka babban laihin da yake halakar da ɗan adam shine shirka da Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya saɓe yi ma Allah shirka, wato yana ɗaukar haƙƙin Allah yana ba wani Allah, kamar neman taimako, neman agaji, neman tallahi, addu'a da sauran abin da malamai suka kira dangin ibada, marmakon ka ba Allah shi kaɗai, sai kaga in ka tsaya ma Allah bukatunka ba za su biya ba, sai ka kai zuwa ga wani Allah, saboda an gyara ma wannan wani Allah, an ce ma shi ma yana iyawa, ba tsaya ka yi tunani ba. In mutum ne ko aljani, ai an yi ire-iren su dogon lokaci, yau ina suke? Mutumin da bai iya hana mutuwa ta karɓe shi ba, bai iya hana kansa mutuwa ba, ta yaya kai yanzu zai biya ma wata buƙata daga cikin bukatocinka? Muna maimaita wannan saboda mutane da dama da suke shiga halin tsanani na rashin lahiya ko buƙatar wani abu, musamman a ce mulki ko dukiya, za ka ga suna sakan ma Allah layi, suna yi ma Allah shirka. Ana faɗa musu wasu hanyoyi waɗanda in suka bi wannan hanyoyin za su iya samun mulki ko dukiya ko lahiya ko ta buƙata da suke da ita za ta biya nan take. Akwai malamai da dama waɗanda ana kiransu da wannan suna na malantaka, amma wallahi bokaye ne. Za ka ga malami zaune a cikin gida ko a wani gari, baya karantar da kowa, kun baya yawon wa'azi, amma kuma ana shiga gida ne ana fitowa. Me sunan shi? Malami. Me yake yi? Domin abin da an kasan malami yana gadon Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da ya bari na gado talla wannan addini. Ko dai ka zauna wuri ɗaya mutane su zo su ɗiba kamar rijiya, ko kuma ka yawata kana karantar da al'umma kamar yadda girgije yake yawo yana ba da ruwa. Da haka dukkan mutumin da yake zaune baya karantar da kowa komi, baya yawon wa'azi, amma kuma ana shiga inda yake ana fitowa, to ba malam ba ne, boka ne. In ko ba boka ba ne, aiki me yake ma mutane? To bokayen suna nan zaune, har wasu ma tallarsu ake yi. Abin bakin ciki, za ka ga kafafen yaɗa labarai mallakan musulmi, Kamar irin gidajen rediyon nan da muke da su, wai ciki ake tallar bokaye. Sai kaga boka ya shirya, ana faɗin abin da ya shirya. Ina macen da ke buƙata haihuwa ta zo, ina wanda yake buƙata samun aikin gwamnati amma abin ya faskara, shi ma ya zo, ina mai son mukami kaza ya zo, ina mutumin da yake neman aiki ya kasa samu, shi ma ya zo, ina wanda aka yi wa taransifa, canjin wurin aiki daga inda yake kuma yana son wurin, amma kuma an ce dole sai ya bar wurin, shi ma ya zo. Duk waɗannan ayyuka wallahi na Allah ne, amma shi wannan ya ce zai yi ɗin kuma ana zuwa. Kai bawan Allah, ya kamata ka yi tunani guda kafin ka je wurin. Me yasa wannan bawan Allah ya shiga gidan rediyo yana tallata kansa? Me yasa? In dai har ya iya, to ya kamata ya shiga zuciyarka. Kana nan Amarawa zaune, amma sai ka ji dole sai ka je wuri ne, kuma kahin ka je din zaka ga layi daga inda kake har zuwa inda yake. Saboda mi? Ya tura ma mutane son zuwa inda yake a cikin zuciya, domin komai yana iyawa. Inda zai iya baka mulki, ya baka dukiya, ya baka kastoma matsayinka na ɗan kasuwa, ya baki haihuwa, ya baki miji, ta yaya bai iya mallakar zuciyarka ko zuciyarki daga inda kake? Haka ya kamata mu buɗe idanu, mu san shirka tana nan da 'ya'yanta suna shiga cikin ayyukanmu. Kuma wallahi duk wanda ya koma ma Allah bayan mutuwa da shirka, Allah ba zai gafarta masa ba. Amma idan ka tuban ma Allah bayan wadda ka yi, shikenan Allah zai gafarta maka kuma ya yayi maka. Allah ka gafarta muna, Allah ka yi muna rahama. Haka shirka da Allah ita ce babbar kaba'ira wadda take halakar da mutane. Allah ya ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Lalle yadda labari yake, duk wanda ya tara Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu an-nar, kuma makomarsa ita ce wuta. Haka ƙarshen mushriki wuta, Allah ya kare mu. Kaba'ira ta biyu cikin bakwai waɗanda annabi ya ce duk wanda ya nisance su to zai je aljanna, in kuma ka aikata su za su halakar da kai. Qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, kisan rayuwar da Allah ya hana a kashe, sai fa in wani haƙƙi ta taɓa daga cikin haƙƙoƙin da an kace duk wanda ya taɓa wannan haƙƙin a kashe shi. Haka kawai mutum musulmi kubutacce bai da haƙƙin kowa a kansa, amma saboda wata manufa taka musamman ta duniya sai ka kashe shi, a ganin ka ya tare ma wuri. To wannan kisan da kai mai kaba'ira ka yi, kuma wannan kaba'irar sai ta halakar da kai. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mutum mumini muta'ammidan da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakon sa wutar jahannama, khalidan fiha, kuma in ya shiga bai hita. Kaga kaba'ira kenan, sai fa in wani dalili ya fitar da shi. Amma abin da a hukunci wannan shine hukuncin sa. Amma aqidar mulahiyayya, aqidar manzon Allah ya karantar da sahabbai ta yi na so har ta dawo gare mu, duk wani aikin da za ka yi wanda ba shirka ba, ba kahirci ba, ba zai dawwamar da kai a wuta ba. Amma wannan shine hukuncin mutumin da ya kashe wani. Sai dai kuma wato akwai ayyukan da za su iya fitar da shi daga wutan su kai shi aljanna, amma haka yake rubuce. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi hushi da shi. Kaga kaba'ira kenan. Wala'anahu, kuma Allah ya ɗebe mai albarka. Wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tanadin babbar azaba. Ashe kaga ɗan jahannamu suna nan da yawa cikin mu, waɗanda Allah ya hushi da su suna nan da yawa cikin mu, waɗanda Allah ya tanada ma azaba mai girma suna nan da yawa cikin mu. Kalle waɗannan yankin dinafin yadda suke kashe mutane, babu ko ruwansu, saboda rashin tausayi da ɗimbin jahilci da rashin sanin menene insaniya, ka sa bindiga ka halbe mutum. Banda wannan ma ana samun rikita tsakanin matasanmu kan abin da bai taka kara ya karya ba. Za ka ga matashi ya kashe matashi ɗan uwansa kan wasan ƙwallo, aikin banza, aikin shedan. Sau nawa bawa matashi ya kashe matashi ɗan uwansa kan wannan dimokuraɗiyya, siyasa wadda asalinta kahirci ne. Ƙwarai kuwa, abin da ya kai musulmi cin masai shi ya kai musulmi rungumar wannan dimokuraɗiyya. Allah ne ya ce a yi ta, ko manzo Allah ya ce a yi ta? Tsarin da musulunci ya zo da shi domin samar da mulki ba wannan ba ne, ba na dimokuraɗiyya ba ne.
To amma yaya an kai muke yin ta? Dole ce wallahi. Inda muna da yadda za mu yi, haramun ne a ganmu mun karkata zuwa ga wani fati daga cikin fatuttukan siyasa kowane iri. Don ba wanda yake da goyon bayan aya ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma a hakan za ka ga mun ɗage mu wani fati na siyasa, muna fifita shi akan dukkan karantarwa addinin musulunci. Bal ma za ka ga mun yi watsi da musulmi ɗan uwanmu, mumini mai kallon gabas yana sallah, wanda ya yarda da rukunan imani guda shida da rukunan musulunci guda biyar, amma kuma muna tsine masa albarka, muna fatan sharri ya zo gare, muna iya ƙoƙarin mu kada sharri, kada alkhairi ya zo gare, saboda bambancin fatin siyasa. Wanda yake goyon bayan mu ko kahiri ne, mai cewa Allah uku ne, za mu so shi, mu ƙaunace shi, mu yi fatan alkhairi ya kai gare, mu yi fatan kada sharri ya kai gare, saboda kawai mun samu haɗaka a babin siyasa. Allah ya kawo mana mahita. Wallahi mu tuba mu Allah, wa illa mun yi abubuwa. Don haka dukkan mutumin da ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa wutar jahannama, kuma Allah zai hushi da shi, sannan zai ɗebe masa albarka, sannan kuma zai masa tanadin azaba mai raɗaɗi. Dangin kaba'ira ta uku wadda take kai mutum zuwa ga halaka, as-sihiru, shine sihiri. Wasu lokuta akan kira shi asiri ko duba ko kau da kai, duk sunayen shi ne. Me ya sihiri? Kaga wani abu ya faru ka rasa menene dalilin shi. Menene duk abin da aka san dalilin shi, to kaga shikenan ai ba magana sihiri a wuri. Amma abu ne ya faru wanda baka san dalilin shi ba. Kuma waɗannan 'yan sihirin yau fa su kasuwarsu take ci. Ana ba da tarihin wani babba a ƙasar nan, wani malami ya je wuri ne cikin 'yan sihiri, yana neman ya samu shiga, amma babban ya ƙi kula da shi. Wata rana an iyar da sallah, sai malami ya riga wannan babban fitowa, sai ya tsaya a bakin hanya yana jan tasbaharsa, ƙwat ƙwat, sai ga babban ya fito, sai saki tasbahar, ita bata faɗi ƙasa ba kuma ta ɗaga sama ba, tana nan inda take. Sai ya gaisa da babban. Babban yana gaisawa da shi, amma ba shi yake kallo ba, tasbahar yake kallo. Saboda ya gani, ya ga wani abu wanda bai taba ganin irin shi ba, kun bai san dalilin shi ba. Yana shiga sai ce a ce malamin nan ya shigo. Sai ya shiga. Me ya ja hankalin babban? Sihiri. To sihiri kaba'ira ce, wani kahirci ne, duk da malamai sun ce akwai wanda ba kahirci ba ne. Allah ya ce walakin na shayatina kafaru yu'allimuna nasa sihir. Na huɗu, wa akalur riba, cin riba. Riba tana da ƙofofi da yawa, malamai suna kasa ta gida biyu: akwai ribar ƙari, akwai ribar jinkiri. To kowace daga ciki haramun. Mu'amala ta riba akwai ƙwaruwa a ciki, akwai cin amanar bayi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, kai masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wadharu, ku bar ma baqiya minar riba, dukkan abin da ya saura na dukiyarku da kuke mu'amala da ita ta riba, ku bari. Amma in kuntum mu'minina, in ku mummunai ne. Fa in lam taf'alu, in ko ba ku bar riba ba, fa azanu bi harbin min Allah. To ga wata sanarwa ana faɗa muku, ku yi yaƙini da ita cewa akwai faɗa na musamman. Waye abokin faɗa? Allah wa rasuli, Allah da manzansa. Ku a gehe, Allah da manzansa a gehe ɗaya. Wa in tubtum, in kuma kun ka tuba daga barin riba, falakum ru'usu amwalikum, jarin ku ya tabbata gare ku, la tazlimuna wa la tuzlamun. Don haka cin riba, in muka zo za mu yi magana kan shi insha Allah, ba za mu faɗaɗa bayani ba a nan. Yana daga cikin abin da ake kira kaba'ira, laihin da yake halakar da mutum. Na biyar, wa akalu malil yatimi, da cin dukiyar maraya, wanda babu dukiya a yanzu wadda take da daɗin ci irinta. Kuma abin baƙin ciki, zaka ga makusanta su suke cinye ma maraya dukiyarsa. Bawan Allah, in kana da tausayi, ba sai an ce ma Allah ya ce ka a ci dukiyar maraya ba. Manzon Allah wato ya hana cin dukiyar maraya, duk ba sai an faɗa ma wannan ba. Domin ka kalli wane ne maraya.
Yaro ƙarami da babansa ya mutu bai balaga ba. Wanda babansa ya mutu kafin balaga shine maraya. To sai ka kaddara yau ga ɗanka ƙarami da kake tare da shi, in kan mutu yana buƙatar kulawa ko bai da? Yana da buƙatar kulawa. Yana buƙatar kulawa ko baya da buƙata? Yana buƙatar kulawa. To sai aka ce ku ku kula da shi. To sai zamanto yana da dukiya, kenan kular da za ku yi mai ta sarrafa wannan dukiyar ce. Sai ka kama dukiyar, sai ka canye, sai zauna cikin wahala har ya girma, ƙarfin shi ya kai wanda ya kamata a ce a ɗauki wannan dukiyar ya a bashi, shi ma ya zamanto mutum. Daidai wannan lokacin ka canye wannan dukiyar. Don girman Allah, za ka so a yi ma iyalin haka? Shi da ya zamo maraya, wa ya ce ma a lokacin da ya zamo maraya zai zamo maraya? Kai da kake kula da 'ya'yanka, wa ya ce ma a gobe ko in an jima ba za su zamo marayu ba? Akwai wani kamfani ne da yake kera marayu? Babu. Me yake kawo marayu a cikin al'umma? Zuwa ƙarshen rayuwa. Kun baka san lokacin da rayuwarka za ta zo ƙarshe ba. Don me? Don baka san abin da an kaɗi ma ba na shekaru da kwanuka, baka sani ba. Mai yiwa yanzu numfashin da kake na ƙarshe ne. Ta bakin ƙalar rawa ce bale ma. Allah Ubangiji ya gafarta mana. To Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, masu cin dukiyoyin marayu matsayin zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wuta ce suke ci a cikin cikunan su, wasu yaslawna sa'ira, wuta su ta musamman ce sunanta sa'ira. A wata aya Allah ya ce wala taqrabu malal yatim, in dai an ce wannan dukiya ta maraya ta, to yi taka tsantsan game da ita, ba wai ka ce ba ko kusa karkaje zuwa gare ta, illa billati hi ahsan, sai da ɗabi'a wadda take mafi kyau. Ma'ana zaka gyara dukiyar ne, zaka yi kasuwanci da ita, ko kuma ka inganta ta domin ta ci gaba. Kaba'ira ta shidda, at-tawalli yawm az-zahaf, juya baya ranan gomozo. An haɗu tsakanin musulmi da kahirai, kahirai suna son su yi ma musulmi cinkaca. A daidai wannan lokacin ya kamata musulmi su kama kansu. Don me? Don su ceto addinin musulunci daga durƙushewa. Amma saboda tsananin tsoronka sai kawai ka juya baya kan gudu. Kenan kowa ma ya mutu, addinin musulunci ya durƙushe, kai dai babu abin da ya dame ka sai rayuwarka. To wannan aikin da kai kaba'ira ne. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza laqitumul ladina kafaru zafan fala tuwalluhumul adbar. In kun ka haɗu da kahirai, da ku da su za a yi gomozo, za a yi buga in buga, kar ku ba su baya. Juya musu baya haramun ne. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, wanda ya ba da baya a wannan ranar, sai Allah ya ce to kai mu faɗi abin da a hukuncinsa, illa mutaharrifan liqitalin, sai fa wanda ya dan juya don dubarun yaƙi, aw mutahayyizan, ko wanda ya matsa ya ila fi'atin, zuwa ga wata jama'a. To in ba wannan dubarin yaƙin ba ta saka ba da bayanka, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, duk wanda yayi wannan zai dawo da wani hushi daga Allah, wa ma wahu jahannam wa bisal masir, kuma sa wata jahannama wato a tayi muni ta zamo ita ce makoma. Kaga juyawa ranan yaƙi kaba'ira ce. Na bakwai na ƙarshe, wa qadhaful muhsanatil ghafilatil mu'minat, mace ce kamamma wadda ita zina bai ko cikin ajandarta, ta zauna ta yi hirar zina wallahi bai ko dame ta ba, sai ka yi mata kazahi, ka riƙa cewa ai hijabin banza ce, ai hijabin banza na. Har ma akwai waɗanda ke cewa shin kana so in kawo ma ita? Kuma wallahi ƙarya yake. Shi dai abin da yake so an tashi alfahishatu fil ladzina amanu, kowa ma ya zamo dan iska, kowa ya zamo lalatacce, kowa ya zamo alfasha yake aikatawa, shine burin shi. Don da shi ya lalace sai yake duk al'umma ma ta lalace. Don haka duk wanda aka kammalalla sai ya yi mata kazahi ya bata ta. Su waɗanda an nasu su kan tsarkakakku ne, ba su da matsala da su, amma waɗanda sun ka sa ma ƙahon zuƙa, waɗanda an mutanen kirki, sai kaga suna tai musu kazahi. To Allah ya ce innal ladina yarmuna al muhsanati al ghafilat, waɗanda azzaune cikin gari ba su da aiki illa jifar kamammun mata da zina, al ghafilat, wa'inda sun rabkana daga wannan aikin na alfasha, Almu'minati, masu imani, Allah ce lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu albarka tun nan duniya da kuma gobe lahira. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai radadi. Allah Ubangiji ya mana kariya. Sai malai ce fannasu ala hadhihi sab'i bi annahunna kaba'iru la yanfi ma adahunna. Nasi dai ya nuna waɗannan su ne dangin kaba'ira guda bakwai, to kuma ba bai kore waɗansu su, ba su kaɗai ba ne, suna da yawa. Shi yasa ma aka ce ana sanin kaba'ira bil haddi la bil addi. Karka ji an lisa wasu an ce bakwai ne, ka ce a to ai shikenan. A'a, akwai wasu. Na daga cikin Abdullahi dan Umar yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa min akbaril kaba'iri an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Yana daga cikin babban laifi ko cikin manyan babba ne mutum ya tsine ma mahaifansa, ka tsine ma mahaifiyarka ko mahaifinka. Kaga wannan akwai mamaki, mutum ya zagi mahaifi ne ko mahaifiyarsa. Kaga sahabbai ba su gane wannan karatu ba, sai suka ce ya Rasulullah, wa kaifa yal'anu rajulu walidayhi, ta yaya wai mutum zai tsine ma mahaifin shi? Ai ko wani kaga yana tsine ma mahaifinka sai inda ƙarhinka ya ƙare, amma kai da kanka ka tsine ma mahaifinka, tunda ba Abu kake ba. Kun san kisa Abu? Shi Abu dan daga ne, kullum uba ne yana ta iya ƙoƙari ne ya daina shan daga. Ran ne mai wa'azi ya bashi kuɗi yayi sana'a, ya ce ya bari, ya ci gaba da sana'a. Kwana biyu baban Abu yana kewayowa bayan gida, sai iska Abu yana ta shan daga. Ya ce Abu, ya ce na'am baba. Abu, ya ce na'am baba. Abu, ya ce na'am baba. Ya ce amma Abu, Allah ya tsine ma. Ya ce amin baba, da ni da kai da kullihin musulmin Allah. To daga ce alayi. Allah ya mana sauƙi. So kaga baya da za a yi mutum ya zagi mahaifa ne. Qala, sai Annabi ya ce akwai yadda mutum yake zagin mahaifansa. Ya subbu rajulu abar rajuli, musu akai ko faɗa ko jidali, sai wani mutum ya zagi uban wani mutum, fa yasubbu abahu, shi ma sai ya rama zagin. Kaga wai jan baba ne zagi, kai ka zama mi dan kuka ko? Wa yasubbu ummuhu, sai ya zagi mahaifiyarsa, fa yasubbu ummuhu, shi ma ya zagi mahaifiyarsa. Yanzu ma bata kai can ba ya Rasulullah, zagin ma ya zamo kawa. Allah yana ga wanda ya ɗauki waya, yana ɗauka waya ce kai ɗan shegiya, shi ma aiko mai da nashi, kuma shi kenan fa sunan shi ɗan shegiya, shi ma suna ne ɗan shegiya. Ai wani comedy in ma ya faru hakan, eh to ni dai na gane shi ta hanyar shiri. Ya ɗauki waya ya kira aboki ne, ya ce kai ɗan shegiya. Sai uwar ta ɗauka ta ce ba shi ba ne, shegiyar ci. Ta yaya yanzu zagi ya zamo suna a wurin matasanmu? Zagi ya zamo suna a wurin matasanmu. Matashi zai ga matashi ɗan uwa ne, ce kai ɗan shegiya, ya ce a bros. Shi ya yarda da wannan suna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce sibabul muslimi fusuqun, ka zagi musulmi ɗan uwanka fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, faɗa da shi butulci wa ni'imar Allah ce. Allah Ubangiji ya kare mu. Je gaga yana cikin kaba'ira, wato zagin juna ko zagin mahaifan juna. Don haka kaba'ira ba ta tsaya ga wancan lisayin guda bakwai ba, tana nan da yawa. To sai Allah ya ce in kun ka nisanci manya-manyan lehuka wanda an ba da siffofinsu, to za mu kankare muku ƙananan, sannan mu shigar da ku mashiga mai mutunci. Shine ma'anar nukaffiru ankum sayyi'atikum. Sai aka kalli ƙananan laifukan ka aiki shahi su. Me yasa aka shahe su? Tuba kai? A'a, ka dai nisanci manya-manyan zunubai. Baka zina, baka caca, baka shan giya, baka kazahi, baka shirka, duk dai abin da ake kira kaba'ira baka yi. To ƴan ƙananan zunuban da kake sai a kankare masu. Waɗanne zunubai ne ake kira ƙanana? Sai malamai suka ce suna da yawa, da wahala iya ƙayyade masu, sai dai a baka misali. Amma duk zunubin da ba kaba'ira ba, ita ko kaba'ira an baka siffofinta, to sunansu suna cikin ƙananan zunubai wanda suna nan da yawa. Shine malai ce fa kullu dhanbin aqal Min al-kaba'ir yandariju tahta as-sagha'ir. Duk wani zunubin da bai karɓi sunan kabira ba yana shiga ƙarƙashin sagira. Malam ya ce suna da yawa, don haka ba iya ƙididdige su, amma za mu ambaci wasu daga cikinsu saboda faɗakarwa, ba wai domin a iya ƙididdige ba. Misali, iktina'ul kalbi, ka aje kare a gida, ba gadi ya kai ba, ba warauta kake da shi ba, haka kawai dai ka aje shi saboda kwalliya. To kana nan kana aikata wani ƙaramin zunubi wanda wata rana zai iya zama babban zunubi, kamar yadda za mu ambata a nan gaba. Na biyu, as-salatu fil awqatil makruha, kai sallah a lokutan da anka karhanta. Akwai wasu lokuta da anka karhanta yin sallah, kamar lokacin da rana ta fito, da fitowarta an karhanta yin sallah. In ka yi, kayi ƙaramin zunubi. Da lokacin da ta kai tsakiya bata karkata ba, nan ba ba a sallah. Da lokacin da ta karkata za ta faɗuwa, nan ma ba a sallah. Haka kuma idkhalun najasati fil masjidi, ka ɗauki najasa ka kai masallaci, kayi laifi, amma bai kai kaba'ira ba, in dai ba buƙatar yin haka akwai ba. Haka kuma alkalamu athna khutbatil imam, liman na can na huɗuba, kana nan kana ta surutu. Wannan kan ai sai ɗan kaɗan za su hita, saboda balma wannan shine al'adar samarinmu. Mafi yawancin masallatan nan mu zaka ga ba da samari ake huɗuba ba, sai dai dattawa irin su Malam Idris, su ne sun ka zura mai liman ido. Wani matashin yana nan gida zama ne, sai ya huskanci liman yanzu ya sabko daga mi, daga huɗuba, sannan ya shirye-shiryen zuwa masallaci. Shi matsalar shi huɗuba. Bawan Allah, Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Allah fa yake magana da kai, ba shugaban ƙasar ku ba, ba gwamnan jihar ku ba. Allah ne yake cewa masu imani, in dai kun ji kira ranar tashin ranar juma'a, fas'au, maza maza ai sa'ayu. Wadharul bai'a, yan kasuwa a bar kasuwanci, a ruhi kasuwar, a ruhi shaguna, a je. Yace zalikum khairul lakum, wannan shine yake gare ku. Amma gaba ɗaya khairiyyar da annan samarin mu ba santa ba. Idan ka je masallacin mu na Illela, masallacin JIBWIS, zaka sha mamaki ta yadda rabin kilomita zaka ga taron mutane suna nan, samari mafi yawancinsu 25 da sauransu suna nan. Me suke yi? Kawai taɗi junansu a lokacin da liman na can na kalakatai. In ka ga sun daina magana, sai ka ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, za a tadda sallah. Wannan wallahi ba karamar hasara ba ce. Yayin da zababbin Allah a cikin gari za ka gan su tun ƙarfe 9, wasu ma tun 8, 9, haka za ka yi ta ganin su 10, 11, 12, duk abin da ake yi da su ake yi, saboda Allah ya zaɓe su. A zaɓin Allah ne. In Allah bai zaɓe ka ba, ba ka iya zuwa masallacin juma'a ƙarfe 9, ba za ka iya ba. In kuma gaje sau ɗaya ne ko sau biyu, sai ka bar mazaɓaɓɓin Allah. Don haka waɗannan da kaga suna sabko zuwa masallaci, Allah ne ya zaɓe su. Don haka yana daga cikin laifi, duk da bai kai kaba'ira ba, yin magana lokacin da liman yake huɗuba. Yana daga cikin ƙaramin laifin da bai kai kaba'ira ba, yin hitsari a lokacin da kake kallon alƙibla ko kuma kashi. Yana daga cikin laihin da bai kai kaba'ira ba, wato lokacin da ɗan uwanka yake neman aure, kai ma ka shigo da niyyar kasa shi a daidai lokacin da an karkata an bashi. Me ya karkata ga tamu al'ada? Ya aika magabata, an ce mai tuba matsala, ya turo goro. Yana turo goro da wannan yan dubban, kaga shikenan in karkata an bashi. Sai kaga ana raba goro, ana cewa wance ta samu miji, shikenan kuma ma'ana an yi alƙawalin aure. Da ba haka ake yi ba, amma yanzu lamarin ya lalace. Allah ya gafarta mu. Wallahi dattawa a ji tsoron Allah, dattawa a ji tsoron Allah. Kun lalata lamarin aure. Kaga an ɗauki kaya wai na ya gani ina so, abin da suke kira I see I love, sama da na 600,000 ko bakwai, kai wani gidan har na miliyan 1 an kai. Kuma wannan maganar da muka yi wa tsakanin Illela da Amarawa da Araba na abin hitabewa. Kuma abin mamaki, wai har gidajen waɗanda suke kiran kansu ahli sunna, Wai ka san wannan kalma da kake kiran kanka, ni ahlus sunna ne, ahlus shay'i fa. Da wannan bidiyoyin zaka zama ahlus sunna? Kun bata aure. Idan kun ka ce ba a kawo wannan shiriritar, dole sai an kawo ta. Mutum nawa ya ce ba a kawo wa kun ba a kawo ba? Kun sakan ma mata ragaman gidajen. Ita ma mace yar bid'a ce, sai fa wadda Allah ya tsare, kuma yan kaɗan ne daga cikin matan waɗanda Allah ya tsare. Malama wadda ke tsayawa ta karantar da mutane, in dai akwai ni'imar aure, lokacin aure ya kama, bikin aure ya kama ko na suna, wallahi sai kaga an gwada bidiyoyin da wuce iyaka. Don haka su ita mace kullum ba a barinta da hankalin kanta. Kai kake kula da ita, addininta yana ƙarƙashinka. Don me za ku bari su bata mana gari, su bata mana al'ada, su bata mana addini? Domin su abin alfahari ne gare su. Allah Ubangiji ya mana sauƙi. Don haka da ta wallahi a ji tsoron Allah madaukakin sarki, a ji tsoron Allah. Ina amfanin waɗannan katin katin wasu kayan da za a kai? Wallahi sun fi ƙarfin shago, sun fi ƙarfin shago. Akwai wani bawan Allah, duk ba a yi sati 2 ba aka ɗauko waɗannan kayayyakin aka kawo. Motocin da aka ciko su yi mota 5, motocin da sun karako kayan su yi mota 20. Ko da aka so yana bakin gidan, ya ce lahiya, wani gida kuke nema? Ce a'a, ai kayan wanci ne aka kawo mata kaza da kaza. Ya ce to na farko dai ina mutunta ku, haka da Allah ku koma da kayan nan, kuma dan Allah ku turo min waɗanda kun ka turo ni ɗauka ni ba ku. Dama waɗannan kayan ai ana kawo su bayan mi, bayan an kawo goro. Dattawan nan sun ka dawo, sai ce to lokacin da ni ba ku aure na yi bisa zahiri, don kun zo tambaya ne ce ku bari in bincika. Na bincike yaro, aka ce min yana da mutunci, amma daga baya na gano ɗan tashin hankali ne. Mukullai mu ba su buɗe juna. Don haka ga goron ku, ga 'yan kuɗin da kun ka kawo, don Allah na fasa, wallahi ba zan yi ba. Kaga da cizo, Allah ya ƙara mai albarka. Aka yi ta tausati, aka yi ta tausati, aka haɗa da malamai da hidda koro, sannan ya ce ya yadda, amma dodda da wannan goron shi bai karɓa, in lokaci zai wanke mai mata ta yi kai mai. Mutane da dama ga su nan muna kallon su, Allah ya samu rayuwarsu albarka da irin wannan auren aka same su don Allah. Wallahi in ba Allah ya tsare ba, yaran da za a haifa a nan gaba duk yan tashin hankali ne, kuma mun na samar da su. Allah Ubangiji ya mana kariya. Haka yana daga cikin laifuka waɗanda ba su kai kaba'ira ba, ka riƙa ba mutane sallah a matsayinka na liman kun ba su. Allah ya gafarta mana. Akwai wani limami, ila in ya ji mu ya san kai ne, misali ne zan basuwa. Aka je ana son a yi sulhu saboda waɗanda yake ba sallah ba su so ne. Dattawan suka je tun da sahi ake ta sulhu har lokacin sallar juma'a ya kama. Limamin juma'a ne. An ka kasa shawo kansa da 'yan mutum biyu ko uku da suke rakiyar shi. Ya je wankan juma'a ya dawo. Duk waɗanda annan suna sulhun daga birni suke, malamai ne, amma saboda taurin kai shi ya shiga ya ba da sallah. Aka ƙare sallah aka ɗora, ba a kai ƙarshen sulhun ba sai ƙarfe 5, kuma ba a daidaita ba. Sai da an ka bar shi da limancin nan. Su waɗanda annan suka ce za su jaye tun da ba su so. Wanda a sarkin yankin su ya ce to ya san dalilin, bari ya kirawo su. Ya kirawo su ya ce liman, ya ce na'am. Abin da yake fitowa daga gwamnati na ɗan alawi da ake baku, ƴan kuɗin da ake baku ƙarshen wata an bar ma, kai kowa da ka ci gaba da limanci. Ya ce ranka ya daɗe, na gode. Da haka akwai limamai da dama waɗanda suke ba mutane sallah kuma mutanen ba su. Don Allah baka hutar da kanka. Me yasa kake limanci? Ba don ka samu girman ba? To girman yana nan yana ta faɗuwa, shin baka huta ma kanka? Wani kuma ba wai limancin nashi abba a so ba, dogon karatu yake sha. Ana samu ko ba a samu? In ayi magana kaji ya ce sunnan manzon Allah. Oh, Sunnan manzon Allah, eh tabbas manzon Allah ya yi dogon karatu, amma kai ba manzon Allah ba ne, waɗanda abbayanka ba sahabban manzon Allah ba ne. Sannan in kuma haka nan ne, bawan Allah, manzon Allah ya taɓa kira ya ce a zo a kawo dukiya, Abubakar ya tattaro dukiyarsa duka ya kawo. Don Allah kai mai sunnan manzon Allah kana ya kawo ko rabin dukiyarka? Ashe ba ko ina kake bin sunnan manzon Allah ba. Shi manzon Allah jagoran sahabbai ne, mutane ne da ya girka su, sun ka girku, sun sha tarbiyya. Kai ko waɗanda tare da kai sai a hankali. Da yawa daga cikinsu suna nan masallaci amma hankalin yana waje, ana ci ana tunanin gumi, musamman a wannan lokaci. Za ka yi sannu sannu ka sallame su wuce. Sannan kuma akwai mabukata. Annabi abin da yake ce malimamai su yi koyi da wanda ke da rauni daga cikinsu. In a ran kake kana son ka gwada har da ka je akwai kiyamun laili. To amma su ko mamu kas su ji ana cewa a sauƙaƙa, a sauƙaƙa, ya zama duk ayoyin Alƙur'ani, duk surorin Alƙur'ani ba surar da an sani daga qul huwallahu sai na tsaye. Haka sallar mu take, musamman ta asham da ake yi, Allahu akbar, qul huwallahu ahad, Allah, Allahu akbar, dan take an gama. Dan Allah ina nishadi cikin ibada? Babu. Da haka don an ce ba a tsawaita karatu, to kun ba a ce a yi wato a takaita karatu mu ta yadda ko ma'ana babu ga sallar baki ɗaya. Allah ya shirye da mu. Abin da ya kamata a yi amfani da shi, wabtagi baina zalika sabila. Haka ka zauna kana saurarin gigara lokacin da ana yi, ko ba kai kake ba, zunubi na wanda bai kai kaba'ira ba, amma kuma yana iya in ya taru ya kai zuwa ga kaba'irar. Haka yawan rigima da ya ake kira gardandami, ko yaushe sai an ja in ja da kai, laihi ne. Kai baka zama sai an yi musu da kai. Akwai wanda haka yake, ba a zanawa bai kashe ba. Duk abin da an ka ambato to sai ya gwada iyawa a ciki ne, to zai kai ka zuwa ga zunubai ƙanana ƙanana har su kai manya zuwa gare ka. Akwai irinsu. Abin da ake so gare ka, wato ka rage musu. Abin da ma yake daidai sai aka yi musu da kai aka ce ma ba daidai ba ne, in dai bai shahi duki addinin ka ba ko dukiyarka ko mutuncinka, ƙyale haka nan, ce haka ne. Kamar me, yau muna 20 ga wata, haka ne ko ba haka ba? Sai ni ce yau 20 ga wata, da kowa ya tabbata yau 10 ga watan Ramadan ko? Kawai sai aran mai ce a yau 9. Ni ce yau 10. Ya ce a yau 9. In ce oh to ni kuskuren lissahi. Haka ake so. In kai haka ranar tashin alkiyama kiran ka za a yi, halittu na kallon ka, Allah ya kai ka aljanna sanadiyar wannan kawai. Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam ya kama wani yana sata, sai ce mai na kama ka kana sata. Sai ce billahi lazi ba sata nake ba. Sai ce o na yadda idanu za sun gane mini ƙarya. Don mu yanzu kan abin da bai taka kara ya karya ba za a iya ɗauka awa 1, awa 2, awa 3 ana ta shayi, eh ana ta mi, ana ta rigima majalisar shayi. Yana daga cikin laihi ƙaurace ma ɗan uwa musulmi sanadiyar ɗaya kusuma da ta faru tsakaninka da shi. Kai da ka ƙaurace mai, laihi yake rubuta ba. Amma shari'a ta ce kana iya yin kwana 3 saboda mai zuciyar ta ɗan sassauto a kwana na farko, na biyun ta sauko duka, na uku sai ya haɗu a gaisa. Amma in ba wannan ba, lokacin da ka ƙaurace mai baki ɗaya saboda wasu dalilai wayanda ba shari'a ta zo da su ba, dalilai ne naka na son rai, to laifi ake rubuta ba. Amma wannan ƙaramin ƙananan zunuban da kun ka ji ana ta lisahowa, Annabi fa yayi mana kashedi dangane da su. Yace iyyakum muhaqqaratiz dhunub, kashedin ku da ƙananan zunubai, don kar ka ji an ce ƙananan zunubai ka ce ai ba matsala. Fa inna ma, Annabi ya ce abin sani, mathalu muhaqqaratiz dhunubi, abin da an misalin ƙananan zunubai, ka mathali qaumin nazalu batna wadin, mutane ne suke cikin tahiya sai suka samu wani kwari sai suka sauka. Faja'a dhalika bi'audin wa ja'a dha bi'audin. Wannan sai je ya ɗauko icce ya kawo, wannan ya zo ya ɗan kawo icce, haka dai aka yi ta tattare itace. Hatta hamalu ma andaju bihi khubzahum, suna son su yi waina ko gurasa da waɗannan itacen guda guda da ake kawowa.
Sai sun ka kunna wuta sun ka nena gurasar su ko wainarsu. Kaga inda kare guda aka zo da shi ba zai kona, ba zai dafa wannan wainar ba, amma da yake wannan ya zo da shi, wannan ya, sai aka yi wainat. Sai Annabi ya ce, wa inna muhaqqaratiz dhunubi mata yu'akhadhu biha sahibuha tuhliku. Ƙananan zunubai da kake jin ana ta lisahowa, in baka bari ba, ran da Allah ya kama ka za a yi ma hukunci irin wanda ake wanda ya aikata babban zunubi. Kaga kenan su ma ba ƙanana ne ta hanyar ambato, amma in dai har za su iya halakar da bawa, ina maganar karamci gare su? Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. To haka malai ya ce, inna muhaqqaratiz dhunubi hiya saghair. Ƙananan zunubai su ake kira muhaqqaratiz dhunub, allati yastahinu biha almar, wanda mutum bai ma damu lokacin da yake yin su ba. Fa in akthara minha, in ya yawaita yin ƙananan zunubai, wasahana biha, ya rena ta, awradatu nar, za ta kai shi wuta. Lidhalika qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya dunkule magana ya ce, la kabirata ma istighfar. In dai kana aikata babban zunubi kana tuba da istighfari, to bai zamo babba ba. Wala sagirata ma israri, in kana aikata dan ƙaramin zunubi kuma ka ci gaba da aikata, to shi ma ba ƙarami ba ne, menene? Babba ne. Haka wajibi ne ga kowane mutum ya kalli irin ƙananan zunuban da yake yi. An fahimta? Ya nisance su. Ba wai ya kalle su a matsayinsu na ƙanana ba, a'a, ya kalle su a matsayin zunubai, kuma ya kalli wa yake saba ma. Allah yake saba ma. Allah ko bai kamata a saba mai ba, ko da ƙarami ko da babba. Don haka ƙaramin zunubai, ƙananan zunubai in sun kai yawa, to ba za su kai zuwa ga wato manya-manyan zunubai. Wajibi ne ga kowane mutum daga cikinmu ya bibiyi zunubansa, manyan ya bari ya tuba, ƙananan ma kullum ya ƙoƙarin mi sulhu tsakani ne da Ubangiji maɗaukakin sarki. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, innal mu'mina yara dhunubahu ka annahu fi asli jabalin. Shi ba mu'mini duk lokacin da ya laifi zai ga kamar yana ƙarƙashin wani babban duci, ya khafu an yaqa alaihi, yana jin tsoron wannan dutsen ya faɗo mai. In ka yi laifi ka ji a ranka kana cikin tashin hankali, kai mumini ne. Wa innal fajira, shi ko lalatacce tambadaddan musulmi, yara dhunubahu, yana ganin zunubansa, ka zubabin, kaman kuje ne, waqa ala anfihi, da ya auka ma hancin shi, fa qala wa kaza fa tara, sai kabe shi sai ya tashi, shikenan ya ilahi ya ta shi babu ruwa ne. Amma mai imani da yayi laifi babu kwanciyar hankali, in zai je kwanciya wannan laifin yake kallo. Ina ganin wataƙila in Allah ya kama shi, in Allah ya kashe shi cikin wannan dare, ya kama shi da wannan laihin, waya zai to wai wulaƙanta zunubi cikin mu, maza ko mata? Don Allah mu yi adalci kuma. Na'am, daga cikin jinsin maza da mata wahire na zunubi in yayi waƙa laihi ya ɗauka kuma shi mai gaskiya ne, maza ko mata? Waka laihi ya jira kuma lalle sai an zo an ce yayi hankuri. Na'am, su ma matan sun ce mi wallahi mata ne, yana ta gaskiya, mu yi adalci. Ɗan ya daɗe. Allah ya shirya da mu. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu nisantar maye-mayen zunubai da kuma yin hankuri daga aikata su har mutuwa ta karɓi mutum. Manyan zunubai sun kasu kashi biyu, akwai manya akwai ƙanana. Wajibinmu ne mu yi ta karatunsu har mu gano su kuma mu san bambancinsu. Wa man zalla falyatub, duk lokacin da ka samu zamiya ka je ka aikata zunubi, to tuba ma Allah. Fa inna ta'iba min adh-dhanbi kama la dhanba la. Wanda yake zunubi yana tuba, to kamar wanda bai yin zunubi ne. Fa innahu yata'ayyanu ala kulli muslimin an ya'rifa hadhihi al-kaba'ir. Dole ne kowannen mu ya san waɗannan manya-manyan laihuka tamamal ma'arifa, kuma cikakken sani, wa yajtahidu fi ijtinabiha, kuma ya iya ƙoƙari ne wajen nisantar ta, wal bu'di an iktirabiha, da nisantar aikata ta, li alla takuna ha'ilan bainahu wa baina wa'dillahi lahu bil maghfirati wasi'a wa madkhalil karim. Don me? Don in kana aikata zunubai manya-manya baka bari ba, za su sha makanci tsakaninka da rahama Allah da gafararsa da kuma shiga aljannarsa. Abu na uku, aljannatu la yadkhuluha illa zawun nufus zakiyya. Ita ba aljanna ba mai shigar ta sai waɗanda sun ka tsarkake zukatansu, babu hasada, Babu jin takaicin mutane. An fahimta ko? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. In ka je ma Allah da lahiyayyar zuciya, ba tunanin shirka ko aikata ta ko kudurta ta ko bid'a ko mummunan mu'amala tsakaninka da bayin Allah, kai dan aljanna ne. Azzakiya tahira bijtinabi hal mudannisat, duk abin da yake bata zuciya ya sa ta datti, babu ruwanka da shi. Min kaba'ir dhunubi, na manya manyan zunubai, wal athami, da laihuka, wal fawahish, da aikin alfasha. Allah Ubangiji ya gafarta mana zunubanmu, manyan su da kanana. Na'am.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Lokaci.
للرجال نصيب مما كسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا.
Na'am.
واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Bari mu fassara bakinta, tafsirin ta sai gobe in Allah ya kai mu. Allah ya ce wala tatamannau, kada ku yi burin samun ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, ma abinda Allahu Allah faddala ya fifitar da ba'dakum sashen ku bihi da shi ala ba'din akan sashi. Kai da yami wato ka roki Allah ta ka falala. Shine Allah madaukakin sarki ya ce, ina cikin ayar?
Lirrijali nasib.
Lirrijali nasibun mimma iktasabu, maza suna da rabo daga abin da sun ka aikata. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, su ma mata suna da rabo na abin da sun ka aikata. To yaya za a yi? Sai Allah ya ce was'alullah min fadli, kullun ku yi ta roƙon Allah ya ba ku daga falalarsa. Allah, don sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka, ka ba mu daga falalarka. Allah ka gafarta mu zunubanmu dukkansu. Allah ka yahi mu kurakuranmu, mazanmu da matanmu. Yanayi da muke ciki na kunci, Allah muna roƙonka don sunayenka masu tsarki, don sifofinka, Allah ka sauƙaƙa muna. Allah ka shirya da shugabanninmu. Allah ka sa tausanmu a cikin zukatansu. Allah ka sa duk abin da za su yi amfaninsu ne, amfaninmu ne. Allah ka gafarta mu matattunmu. Allah ka yahi mu kurakuranmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka yi riko da hannun malamanmu na sunna. Allah ka kare su daga talallabiya. Dukkan waɗanda suke rakiyar sunna daga cikinsu, Allah ka taimaka musu, ka agaza musu. Akwai waɗanda suke son durƙusa sunna, Allah muna roƙonka ka shirya da su. In babu shiriya tattare da su, Allah ka tona musu asiri. Allah ka raba su da mabiyansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.